أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. To kamar inda ake ɗora karatun nan mun tsaya, an ƙirƙiro Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙirƙiro annabi Adam da matarsa Hawwa'a inda za a kai su aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da Jibrilu a ɗauki Adam a ɗora shi akan buraƙa da Hawwa'a a kai su aljanna wacce suke so su shiga su zauna. Ƙur'ani ya ce wa ƙulna ya Adamu uskunanta wa zawjukal janna wa kula min hara gadan haythu shi'tuma wa la taqraba kubin hazihil shajarata fatkuna min zalimina. Kaji yanda Allah ya ce kayan cikin aljanna ba shi da iyaka. An gane akwai abubuwa da yawa. Allah subhanahu wata'ala ya sa Jibrilu da Mika'ilu, Israfilu da Azra'ilu suka tafi da Hawwa da Adam akan buraka guda biyu a tsakanin sama da ƙasa, suka sauka a bakin ƙofar aljanna. Ƙarshen mu'amala aka buɗe aka shigar da Adam da Hawwa'a, suka rinka hawa bene bayan bene, matattakala tafiya suke. Dama akwai lifta, ka gane ai, danna suke haka, in ta hau wannan sai ta koma kan wannan, su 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 su. To Allah ne halicce ta, Allah shi ya ƙera ta. Ka san ko yaya? Ba inda ta tsaya sai da ta kai su inda suke so su zauna. Annabi Adam alaihi salatu wassalam suka shiga aljanna shi da Hawwa'a. Sai Jibrili ce Allah ce to kai da Hawwa'a wa kula min hara gadan haythu shi'tuma, ku ci daga gare ta mayalwatan abubuwa a duk abin da kuke so, komai kuke so na aljanna. Allah bai ce ga wannan ka ku ci ba, amma wala ta qaraba hadhihi shajarata fatakuna min zalimina. Ga wata bishiya nan, bishiyar mecece? Ka san mun gano ta bishiyar. Eh, bishiyar alkama ce. Allah ce wannan alkamar, wannan itaciyar kakku kusance ta bare ma ku ci. Kowane ɗan alkamar kamar girman kan raƙumi yake, ba ta da ɓawo, jawur ta ciki ana kallon ta waje, ta waje ana kallon ta ciki cikin alkamas. Ta azurfa ce, tana ƙyalli tana sheƙi, an ajiye ta a gefen gidan su Adam a cikin aljanna. Annabi Adam ya shiga aljanna, Jibrilu inuna mai waje bayan waje, waje bayan waje, ice duk abin daga nan ruwan wanka ne, an gane, ice nan wajen hutawa ne, lambu ne, nan kuma hotel ne na shiga a abin da za a yi, nan kuma waje ne na shaƙatawa. Adam wannan abubuwan hawa ne, duk da Allah bai ce a fara buɗe su ba sai shugaba jagaba ya zo ya shiga, mai suna Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi. Ka san abin da aka nuna masa? Jirgin aljanna da mota aljanna, la ilaha illallah. Duk wani abu na rayuwa da ka sani a nan, to Allah ya original a cikin aljanna. Na nan ko da ba original ba ne, kana hawa kana tunanin faɗuwa, kana Allah ya sauke mu lafiya. Ba wannan a cikin aljanna, ba zuba mai, ba gyara, ba ka da direba, kai ko ba tuƙa za ka yi ba, tafin ne kawai. Allah duk isa aka nuna annabi Adam. Annabi Adam ya zauna shi da Hawwa'a, ni'ima kan ni'ima, ni'ima kan ni'ima, jin daɗi kan jin daɗi. Annabi Adam ya samu shekara 7,000 a haka. Allah subhanahu wata'ala sai haska wani haske a cikin aljanna. Izo ran gadi, ka san annabi na kewayo. A hasken ya taho yana haska aljanna, duk abin da annabi ya haska shi sai dai abin ya ɗosa na haske daga hasken manzon Allah. Ko mata aljanna in annabi ya mata ko wallahi disashewa take, sai dai ta zuƙo tataccen haske mai kyau daga fadar manzon Allah. Haka mala'iku, ba mala'ikan da zai kalli annabi annabi bai disasar da shi ba, babu shi a mala'ikun Allah. Saboda shi daban Allah subhanahu wataala ya ƙirƙiri zatin sirrin manzon Allah alaihi salatu wassalam. Wannan ta sa Ya gilma. Mala'iku Adam iji suna salati. Sai hararo, a wannan shine wanda da za a ɗaura aure na da Hawa'a, Allah ce in ma salati. Sai ya kama salatin annabi, yana ta salati, yana ta salati annabi Adam, saboda ya fahimci akwai haske da martaba da daraja da ɗaukaka a jikin manzo Allah. Sai ce ya rabbi, wannan mai hasken da ya gilma, ina neman albarkarsa. Ka ji fa Adam, ina neman albarkan manzan Allah. Allah subhanahu wata'ala me yayi? Sai Allah ya ce to Adam tsaya a nan. Adam ya tsaya cak. Sai Allah ce da mala'iku su 70,000, ya ce ku ɗauko wancan gol ɗin hasken na sirri na, ku dasa shi a ƙeyar Adam. Mala'iku dama sun yi cincirindo, abin da suke kallo hasken manzon Allah. Me suke yi? Salatin annabi. Me suke yi? Subhanallahi. Me suke yi? Walhamdulillahi. Me suke yi? La ilaha illallah. Me suke yi? Allahu akbar. Me suke yi? Salati ga jagoran annabawa, annabi alaihi salatu wasalam. Ana tawowa da wannan haske, sai aka ji salatin yana tafiya yana bin annabi, annabi yana tafiya salati yana bin sa. Kai Allah fa, wato Allah ya girmama manzo Allah. Kaji yana tafiya shi annabi, salatin yana bin sa, ine masa salati. La ilaha illallah. Annabi sai gashi a bayan Adam, dandanan mala'ikun can kankace me sai suka yi sau sau a bayan Adam. A'a, annabi Adam sai iji wani irin daɗi da ni'ima da rahama, har ya fi shiga aljanna saboda hasken annabi ya shige shi. Haba malam, ka ji ba? Shi an ka samu manzan Allah, na rantse da zatin Allah ya fi aljannas. Ga annabi aljanna ta biki zamanki.
Allah kara lafiya.
Eh, ka ji ba? Adam fa wanda aka yi da kun kuna, amma ya ɗauko hasken da jin daɗin da yake ganin shi a kan kansa ma ya ji ya fi aljannas. Ni'ima ta kai ni'ima, ni'ima ta kai ni'ima, ya ga mala'iku kuma sun yi sau sau a bayansa. Sai ce ya rabbi, mali ha'ula'i yaqifuna sufufan sufufan khalfi. Wata ruwaya min khalfi. Ya rabbi, me wa'annan suka yi layi suka tsaya bayana sau sau? Sai Allah ce ya Adam, yanzuruna ila Nura habibi rasulillahi, suna kallo ne zuwa hasken masoyina manzo Allah. Ya rabbi, aj'alhu ala amami, Allah a sanya shi a bisa gabana, hatta mai tas taqabalanil mala'ika, dan mala'iku su fuskance ni, kar su bani baya. Allah subhanahu wata'ala sai ce Adam, saboda me za mu ciro daga bayansa mu kashi gaban ka? Ice Allah dan in samu albarka da shi, Allah dan in samu rahama da shi, Allah dan in samu daraja da shi. Allah ya ce mai albarka ne, mai daraja ne a fadar mu ta la ilaha illallah. Mala'iku ku dasa mun shi a goshin Adam. Aka ɗauko hasken daga bayan Adam aka dasa shi a goshin Adam. La ilaha illallah. Adam ba sai canja ba, sai ƙyalli ike, yana sheƙi, yana walwali, surarsa gaba ɗaya. Ga Hawa sai ta dasa shi a kusa da shi. Kalli dai mace, kuma ita ma ta kun fai kuni ce, amma wallahi da hasken ya shiga jikin Adam ko Hawa sai ta rinka kallonsa kamar ba shi ba. An canja shi saboda mai canji ya shiga jikinsa. Manzo Allah duk inda shiga sai an canja ka wallahi. Adam yana kyalli, ina sheƙi, yana jin ni'ima, ina jin daɗi, yana jin ni'ima. Mala'iku sun yi layi sun zura Adam ido. Ice ya rabbi, mala'iku suna kallo na. Allah ce ba kai suke kallo ba, hasken manzo Allah suke kallo. Kaji ba, ba kai suke kallo ba, hasken manzan Allah shi suke kallo. Sai Adam ce ya Ubangiji, ina so in samu albarka ta wannan haske, Allah a bani wata daraja da wannan haske. Sai Allah ya ce to Jibrilu, a ɗauko hasken a sama a sababa. Wannan shi ne ake ce masa sababa. An gane? Aka ɗauko hasken annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, sai aka dasa shi a nan ɗinsa. Annabi Adam ya haka, ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, me zan ce? Sai Allah ya ce masa salati da wannan. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim.
A wata ruwaya Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa raham sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Annabi Adam yana ta yi, yana ta yi, yana ta yi. Mala'ikun cewa suna salati, wani suna tasbihi. Annabi Adam sai Allah ya ce masa i tasbihi da wannan hasken, sai ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Sai ya rinka jin motsi a goshinsa. An gane? Sai ce ya rabbi, dan wani motsi nake ji, ko wani abu ne ya saura daga wannan haske? Sai Allah ce akwai sauran hasken wanda za su zauna da shi daban, muka keɓance su a cikin al'umma. Kaga sabon nan tun ba duniya suke, tun ba duniya sabon nan na manzo Allah suke, musamman hulafa'ur rashidin. Yasa ka ji na gaya ma ko wani abu suka yi ma ƙyale su, suna da matsayi a fada Allahu, domin sun an haɗa su da zama da mai matsayi a gun Allahu. Duk wanda ya zauna da annabi ba daidai yake da kowa ba. Allah subhanahu wataala sai ce Jibrilu a ɗauko hasken Abubakar a sanya shi a cikin wusɗa, hasken Umar a cikin binsari, hasken Usman a cikin hinsari, an gane, hasken Aliyu ɗan Abu Ɗalib a cikin Ibhami, ga kuma hasken Annabi Muhammadu, ga masu zama da shi, ga jagoran shi sa sai aka sashi a nan, ga Aliyu, ga shi, ga Abubakar, ga Annabi. Ni'ima fate ni'ima. Annabi Adam tasbihi yake, salati yake, tasbihi yake, sai da ya shekara 7,000 haka yana ta gaida Allah, ina gaida manzan Allah, ya gaida Allah, ya gaida manzan Allah, tare da waɗannan haske suna jikinsa. Annabi Adam sai da ya gama, Allah subhanahu wata'ala da ikonsa da mulkinsa da isarsa, sai annabi Adam iso kewaye ƙoramin aljanna. Na rantse da Allah, duk gidan da Adam in shiga aljanna sai ya ga an sa sunan manzan Allah a ciki. Kofunan aljanna cin bakinsu da azurfa sunan manzan Allah ne. Ƙirjin bangon aljanna sunan manzan Allah ne. A'a, wannan jirgin da na gaya ma na aljanna, fuskarsa sunan manzan Allah ne. Nan da nan ɗinsa sunan manzan Allah ne. Mota aljanna murfinta sunan manzan Allah ne. Ƙofar aljanna ita kanta mukullinta la ilaha illallah, mabuɗinta da za a sa buɗe Muhammadu Rasulullahi. Na rantsi da Allah, an baka fas ɗin aljanna certificate aka ce ka tafi ka shiga aljanna, ba kai saka buɗe ta ba. An aka baka takarda ce za a baka, ka gane, da ka je sai kai haka, sai ga an rubuta a tsakiyar mukullin, an rubuta la ilaha illallah, an yi wani sarƙafefe ne na kumfa ko na an ajiye. Da ka je birwani sai ce wannan aka baka, eh, jannatun na'imi ce, to ga ta canje ka shiga kawai, sai tura ka, ka je kai shuru, ka ce da mala'iku ba buɗe, ya ce ake za ka buɗe, sai ka buɗe za mu tare ka mu kai ka inda za ka zauna. Ka ji ba? Sai ka buɗe. To yasa na ce na ba da sata amsa dama. Kana zuwa in ka kalli tsakiyar sunan Allah an sa la ilaha illallah, joninta na gaba a shika-shikan musulunci shine Muhammadu Rasulullahi alaihi salatu wassalam. Kana faɗa sai ta buɗe ƙiƙit sai ta buɗe. Tana buɗewa sai ka tafa, sai ta hankaci. Sai mala'iku marhaban bika, marhaban bika, sannan ka da zuwa, lalai barka da zuwa, ashe ka zo. Ka ce na zo, an ce to ka zo da Annabi Muhammadu. Da baka zo da mai wannan sunan ba, aljannar da aka baka bata bayi ba, sai ka koma baya. To ka ji ba matsayin ma'aiki. Sallah, azumi, zakka, haji, ya mura bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar da zumunci su ne akan siradi. Amma da ba da su zaka buɗe ƙofar aljanna ba, da sunan annabi ne. Wannan dama doka aka sa maka, idan baka je da su ba da matsala, amma idan ka tsallake to da me kuma zaka shiga aljanna? Da sunan annabi alaihi salatu wassalam. To kaga ana annabi Adam aka nuna masa kayan abincin aljanna jikin gefen akushin na dinariya, duk sunayen annabi ne. Shimfiɗa sunan annabi ne, gadajen sunan annabi ne, jikin bayan ƙoramar nono, zuma, madara, giya, Jikin kofin sunan manzo Allah ne. Haba, alhamdulillah, Allah mun gode maka da kai mana ta goma shi ka bar ka fito da mu al'umman manzan Allah. Duk duniya ba mai tsada kamar manzan Allah. Isa Qur'an ce laqad ja'akum rasulun min anfasakum, aka sa wasalin fa'un aka yi mata fa'un. Ma'aiki ya zo muku min anfasakum, mafi tsadar ku, la ilaha illallah, mafi tsadar ku. In ka ce min anfusikum ya zo a cikin ku, ku larabawa, min anfasakum mafi tsananin tsada. Allah bai taɓa ƙera abu mai tsada a gunsa kamar annabi Muhammadu ba. Tsadar da ba siyanta ake ba, la ilaha illallah, ta martaba ta daraja kenan. Annabi Adam duk aka gama nuna ba komai, can sai Hawwa ta biyo shi, ta riƙe hannun annabi Adam, suna kewayen irin lambu haka, su ciri inibi, su ciri tufa, su ciri ruman. To mu kwana a nan, an gane, mu fita bakin aljanna. Wancan shaiɗan da Allah ya korar daga aljanna, aka fitar da shi daga sama, an gane, sai aka bai sai zo bakin ƙofar aljanna, Adam sai ya tsaya nan, sai yake cewa kawai mutum a gaban mu aka halice ka, wai saboda wannan taban Allah ya kore ni, to yanda ka fitar da ni, ni ma sai na fitar da kai. Adam ba shi fitar da shaiɗan daga aljanna ba, rashin kunyarsa da ƙiriƙirinsa, shi ko Allah ba a yi ma haka, ba a yi wa Allahu haka. Shi ya fitar da shi, sai zo bakin ƙofar aljanna sai ya tsaya. Sai ga wata, an gane, mucijiya ƙatuwa. A wata ruwa aka ce ɗawusun aljanna, in ka duba tafsiri su biyar ne. Ɗawusun aljanna iketo zai shige, sai shaiɗan ce kai ɗawusu, ka san da yake an tsine masa albarka, an canja kalarsa, ya canja gabarin komai. Sai ce ɗawusun aljanna, Allah gun itace can zaka kai ni, itacen da Allah ce da Adam wala ta qaraba hazil shajarata fatakuna minaz zalimina, to ita nan ake so a kai shi shedan. Sai ɗawusu ce mala'ika kafi ni girma, ya zan shiga da kai can? Sai ce zan zamo wani abu sai ka haɗe ni, an mun je sai ka amayar da ni. Sai ce a'a, ni ba zan iya ba, amma ga mucijiya can ta fi ni girma, ba in turo ma ita ta shigar da kai. Sai ce to ina sauraron ka. Ɗawusu ije ya samu cijiya aljanna. Wannan da nake gaya ma tafsiri za ka ɗauka na wannan wajen, kana ɗauka ga su biyar wanda Allah ya sa aka tattara da su daga sama aka sauko da su duniya. Za mu zo wajen nan gaba kaɗan. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala, ɗawusu ice da macijiya ki je bakin ƙofa, akwai wani mala'ika zai baki nasiha. Ƙafar macijiyar 99 Allah ya halicce ta dan ɗan aljanna irin sukuwa, ina zarya ina jin daɗi. Ta janyo ƙafa zar, sai ga ta a bakin ƙofa, sai tadda shaiɗan. To ba su fahimci cewa wannan shaiɗan ba ne, an canja shi. Sai ce ya ke wannan macijiya, ina so zan baki nasiha wacce zaki zauna lafiya tare da Allahu, amma ba zan baki ba sai kin kai ni gun wancan bishiyar. In nuna bishiyar nan dai da Allah ya ce kada Adam ya kusanci gun shi da Hawwa'a. Ya kai wannan mala'ika kafi ni girma, ya za in kai ka? Ice zan zama wani abu sai ki haɗiye ni, in mun je ki ama da ni. Sai ta ce zama. Da ice ya hayyu ya qayyimu, idda ki ƙirjin sai koma kwado. Shi fa shaidan ka san ya san Allahu a bijirewa ya kawai. Ita kuma wucijiya sillim sai ta haɗiye shi, tana haɗiye shi sai ta koma ciki, ta je bakin wannan bishiya, ta yi yunƙuri ta buɗe baki ta amayo shi. Garin yunƙurin buɗe bakin sai Allah ya canja ta, aka shafe mata ƙafafuwa gaba ɗaya, sai take tafiya da ciki. Yanzu kalli maciji da ciki shi kuma ke tafiya. Saɓan Allah ne sa aka datse masa kafafuwan. Bisa an Allah ka ji ya ce kaza to ka lallaba shi. Abin da Allah yake so shine mafi kyau. Duk abin da Allah ba so, kai bawan Allah rabu da abin dan ku zauna da Allah lafiya, ka je ka same shi ibaka fiye da abin da ake gaya maka ma. To kaga a nan mucijiyan nan shedan yana gama fita sai ya tsarta mata fitsari, sai ya zama dafi a cikin kowane maciji na duniya. Kaji wani bala'i.
Shi sa da maciji ya sare ka iyo shedan Allah ya isa. To ba shi zanyo ba, da maciji salon bai da kamai na dafi, duk girman Nana sai ka hau kai kai su kuwa kawai. To shedan sai ya shiga, yana shiga sai ya ɗauki ganyen wannan alkamas. Dama ganyen ba ganye ne irin nan ba na faɗa, ganye ne na azurfa, wani na dinariya, wani na diamond, wani na azurfa, wani na gold, wani na murjani, wani na lu'ulu'i, wani na sundusin, wani na istabarak, wani na kudurun. Da Allah ya siffata mana cikin Alkur'ani, haka kofuna, haka kayan aljanna suke. An gane? Saboda haka wannan ta sa ƙarshen mu'amala shaidan ya ɗauka guda biyu sai riƙa kaɗa ƙyalan ƙyalan, sai ya goga kamar garaya. A'a, Adam da Hawwa suna benen aljanna, sai suka ji ana garaya ko ana goge, ƙiƙau ƙiƙau ƙiƙau, haka goge yake ko? Suna gogawa, yana gogawa. Hawwa sai ta buɗe benen aljanna sai ta leƙo, sai shaidan ya mata haka, zo ki ji, ya mata ishara. Shi yasa aka ce man dalla alal khairi ka fa'ilihi, haka man dalla ala sharri ka fa'ilihi. In ka shiryar da alkhairi to kamar kai ka aikata shi, in ka shiryar da sharri shi ma haka ne. Yanzu wancan ba shiryarwa suka yi ba, sharrin ya zo ba shi kenan ba. Hawwa ta ce Adam, kaga wani mala'ika yana kiran mu, an canja shi. Sai ya ce to me zai miki? Ta ce zo mu je ka gani. Suka taho, ta dafa wannan lifta ɗin ta yi ƙasa da ita, suna tafiya sai da aka zo daidai matattakala ta 70. 70 algaba ta mala. Sai Adam ya taɓa ta, sai ta tsaya, sai ce wai ina zaki ne? To matarsa ce, ya ga tana tafiya, sai ta ce ai mun kusan zuwa ma. Sai ce can gun da kike so mu je fa, Allah ni da ke ya ce kar mu kusanci waccan bishiyar, ba zai mu je gunta. Sai ce ai ta ce ai ba ruwanmu da bishiya, mu gun wancan za mu ce to ai yana gun bishiyar. Ka ji fa, shi yasa aka ce mace wata za ta baka shawara ta alkhairi ka bi, wata kuwa wata shawara ta bullo wallahi ka bi da kai da zai ku samu matsala. Haka ƙarshen mu'amala Adam ya bi ta da a gangara wajen, sai shaidan ya ce Adam, na rantse da zatin Allah, na rantse da girman Allah, idan baka ci wannan ɗan icen ba a wannan lokacin sai Allah ya fitar da ku daga cikin aljanna. Kaga dai ni'imar da kake ci, amma in kuka ci Allah zai baka aljanna ya mai da kai sarki ma a cikin aljannas. Ka ji ba?
Ƙara lafiya.
Adam sai ya ce Hawwa'a, Allah ya ce kan mu kusanci nan, zo mu koma, kin ga muna cikin rufin asiri mu cikin ni'ima, ina ruwan mu? Ta ce kana ji fa, fitar da mu Allah zai yi. Ka ji fa, fitar da mu Allah zai yi in ba mu ci ba. Sai annabi Adam ce to ni ba zan ci ba. Sai shi shedan sai ya ce Hawwa'a, na rantse da girman Allah, ba a rantsewa da Allah kan ƙarya. Ka ji tsinan ne fa. Habba shedan ai tsinanne ne. Wai ba a rantsewa da Allah akan ƙarya. Ice na rantse da Allah da girman Allah, idan ba ku ci wannan ba a wannan lokacin zaki gani yanzu za ku ta. Ta ce ta riko hannun Adam, zo ka ji, zo ka ji, ina ji tana jansa. Shikenan sai dan kwalija rawani. Allah sai gangaro biyo ta, sai ya ciro kai guda ɗaya alkama sai ya bi Hawwa. Annabi Adam sai ya matsa da kusa, ya san in ta ci wani abu za ta zama. Qudiya al-amru bima huwa ka'in jaffal qalam. Qudiya al-amru bima huwa ka'inu jaffal qalam. Kaji ba? Ai yana bata da ta karɓa, Adam ya matsa, ya san wani abu za ta zama. Da ta gutsira ya ga haƙoran nan reras, ta zungura mafari. La ilaha illallah. Ungo sai ga tana kyalli tana sheki, sai ya karɓa. Ka san mace, eh mace ala gafarta mala, sai an yi hankali wallahi, sai an yi hankali. Ya karɓa,
Allah ƙara lafiya.
ta ce ci mana, ita ta ci, sai ga ta canja tana kyalli tana kyau, kawai sai ya ci. Ai yana ci, sirrin hasken annabi Muhammadu sai izare ya rabu da shi. Ka san duk inda za a saba Allah, annabi ba zai shiga wajen ba. Annabi Adam sai ya canja. A'a, can bayan ya gama cin wannan abu sai ga kayan jikinsa na gol sun zama kamar hayaki. Da ya ballo ganyen bishiya ya kara ganyen bishiyan sai ya narki, ya zama kamar hayaki. Adam ya zama tumbur, Hawwa a tumbur, kayansu duk ya fita.
Ije izugi wannan alkamas ganyenta, sai kara, sai ganyen ya ɗan tsaya. Kaji can annabi Adam yan lokaci kaɗan sai rinka murƙuso so yana haka, ina dukan kofunan aljanna gawu gawu gawu, hankalinsa a tashe. Annabi Adam ina dukan kofunan aljanna, ya rasa yadda zai yi. Sai Allah tare da ilimin Allah ya san abin da ya faru, sai ya ce Jibril je ka gun Adam kaga me ya same shi. Jibril ya shigo aljanna ya tadda Adam duk ya hargiza kofunansa. Kofunan aljanna duk ya daddake su. Da ma za su fashe sai a ce su farfashe. To na gol ne kira Allahu ne ba sa fashewa. Jibril ya riko Adam ya zauna da ya ce tsaya Adam tsaya. Sai ake cewa Jibril nan ne. Sai ce amma dai baka ci wancan ɗan icen ba, ya ce na ci, ce shikenan. Dan tsarkin ɗan aljanna da tsarkin aljanna kogun tsartar da yau Allahu bai tanada ba. Wannan abun da ka ci kuma sai an fidda shi. Kuma aljanna ba gun kashi, ba gun fitsari, haka ne ai, ba gun tsartar da yau, ba gun kaki a tofar, ba gun zub da majina, saboda tsarkin aljannar Allah ya ce duk ɗan aljanna har abada ba zai wannan ba. To kai kuma wannan abun da ka sa a cikin ka fa sai ka fita, sai dai mu za mu ga me Allah zai yi. Ita kuma Hawwa'a kawai sai tun nan ɗin wani abu ya biyo sai ga jini. Aljanna ba a haila, amma wancan ɗan abun da ta ci sai ga jini ya ɓallo. Shine asalin mata suke haila. Da mata ba za ku yi haila ba.
Allah ƙara lafiya.
Eh, ayi afuwa. Allah ko bai ka gani da dalili. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce da Jibrilu, su su biyar sun yi taron saba mana a sama, a sauke su zuwa duniya. Kaji, saboda haka ka ji karatun nan. Duniya ba kowa sai dabbobi da tsuntsaye da ƙwarika da itatuwa da duwatsu da kogi da abin da ke ciki da sauransu. To ga Adam za a sauke shi a duniya, shi kadai ne namiji. Sama ba irinsa, ƙasa ba irinsa, don ba a taɓa saukar da mutum ba sai shi. Ga Allah guni ne. Malam ba dole mu ji tsoron Allah ba, mu gode wa Allah kuma da baiwar da ya mana muka ya yarda muka gane shi. Ka sai Allah ya yarda ka yarda da shi sannan ka yarda da shi. In bai yarda da ka yarda da shi ba za ka yarda da shi ba. Shi yasa mu gode wa Allah da iya yarda muka yarda da shi. Alhamdulillah. Allah ce Jibrilu ka sauke Adam a ƙasa. Ya ce to tsarki ya tabbata ga Allah. A ina? Ya ce kai shi bayan Larabawa, inda za mu sa Laraba kai shi bayan nan. Ka san ina ne? Hindu. Sai aka sauke Adam a Hindu, tana daji, sai ya tafi da wannan ganyen bishiyar aljanna ya marmashi, yana marmashewa sai Allah ya ce a baza masu zama turaruka. Duk duniya ba mai yawan turaren Indiya. Indiya da ka gansu Hindu, sunansu Hindu, yan turare ne ai. Ai wannan ganyen ne ya same su. Tsakanin na feshi da bahur na hayaki, duk duniya ba ƙasar da take yawan turare kala-kala kamar Hindu. Ai ka fahimci wannan. Aka ajiye annabi Adam a daji shi kadai. Allah ya ce Hawwa a ajiye ta a ƙasar Jidda. Jidda tana daji ba kowa. Aka kai ta bakin ƙoramar Jidda aka ajiye ta a nan. Allah ya ce shaiɗan a ajiye shi a Bibi Sana. Macijiya a ajiye ta a bi Asbihana. Ɗawusu a ajiye shi a Khurasana. Kaga su biyar kenan. To wa'annan garuruwa ne, sunaye ne na bishiyoyi. Allah sai ce a ajiye sa a nan, kowanne aka ajiye, kowa ya gan shi kaɗai ne kwal. To annabi Adam ya zo duniya. Annabi Adam ya zo duniya, an ce a ƙarshen lokacin da aka sauke shi a nan la'asar, da la'asar, wato kamar ƙarfe 5 kenan na yamma aka sauke annabi Adam. To annabi Adam gashi a duniya, sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce za a huda maka adduburarka ka fitar da abin da ka zuba ɗin nan. Dan Adam kaga da ya haka har aka soke shi haka yake. To kashi Allah gafarta malam sai ya fita, bai fita ba. Ka ji dalili.
Allah ƙara lafiya.
Jibril izo da mashi daga Rabbil alamina. Yahuda masu ya zubar. Jibril ce gangara can ka je ka zubar da ije zubar da shi.
Yace Jibril na ji daɗi. Yace to haka Allah yake, in ya so ka sa ya markaɗa ma shi ya fitar ma da shi, in ya so kuma sai an taru a kanka.
Allah ƙara lafiya.
To haka Allahu yake, ko ba haka ba ne Shebatu?
Allah ƙara lafiya.
Eh, haka ne ai, sai Allah ya so. Ko abu ka sha fitsarin Allah bai ce ya fita ba, wallahi ba zai fita ba. Sai dai ka ji ana cewa kai shi asibiti a sa roba, to an samu matsala. Don Allah shi ke sarrafa komai jikin ɗan adam. Jibrilu ya ji daɗi can, sai kuma misali da ya ƙarfe 5 na yamma da aka sauke Adam zuwa 5:10, wannan minti 10 ya kai kwana 20. Ai lokacin ba irin wannan lokacin ba ne, ka gane? Annabi Adam sai ya ji wani abu, in yi zo wannan sai ya koma nan, sai ce Jibril wani abu ne fa, sai ce yunwa ce. Sai sanda kana aljanna ba yunwa, aljanna dan aljanna baya jin yunwa sai dai sha'awa. To yanzu tunda ka zo duniya Adam, Allah yunwa ce ta same ka. Daga nan Jibrilu sai ta bugun Hawwa, sai tadda ita irin kukan da Adam ike yi ita ma tana yi, ihuda mata addubura ta zubar. An gane? Sannan kuma Jibrilu sai ce mata ga wani ganye can, shine wannan audugar da kaga ana faɗa. Sai ce ki ɗauko ta ki kaɗe ki sa ƙarƙashin ki, shine kaga mata suna amfani da auduga. Ai ishara aka yi mata dan shine mai laushi, ba zai ci mata fatar matsi matsi ba. Ka ji dalili. Ka san komai da Allah a rubuce yake. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Allah subhanahu wata'ala ya ce da Jibrilu da Mika'ilu, wancan ɗan icen da Adam ya ci, ku ɗauke alkama ku kai ma shuka ta a duniya, za mu canja ta. Abincin da zai fara ci alkama, kuma sannan Allah ya ce sai ya yi noma zai ci. Ku ɗauki ‘yan maraƙa guda biyu a sama, Allah ya ƙirƙiro ‘yan maraƙa ya ce a kai wa Adam da kayan wannan huɗa da ake cewa, da sungumi da fatanya da garma har da sanda. Ka san sungumi? Ba ka san sungumi ba ko? Wani abu ne wanda ake sara a zuba abu, wani lokacin kuma a girbe ma bishiyar da shi, shukar. Annabi Adam yana zaune akan dutsen Rovul, dutsen Rovul, sai ga Jibril da ‘yan maraka guda biyu. Sai Jibril abincin ne ce, a'a ai ba abinci ba ne tukun. Shi abinci ne a gabansa tukun. Annabi Adam ya ga duk irin wancan kofunan na aljanna ba su a duniya, ƙayace da duwatsu da bishiyoyi. Alaji ya bar rahama ya sauko duniya. Ka san nan duniya fa wahala ce a cikinta, wallahi wahala ce a duniya.
Ƙara lafiya.
Annabi Adam alayhi salatu wassalam, Adam ya ce man Allah ya ce za ka yi noma, ka ji ba, za ka yi shuka, ka yi noma, ka yi huɗa, idan ka gama in ta kai iyaka ka sare, ka yanke, ka casa, ka surfa, ka daka, ka yi gurasa, sannan ka ci. Ce Adam ashe, sai ya ce Jibril ashe sai an wahala ci, ai wahala ka shigo, ai nan gidan duniya ai gidan wahala ne. Adam ya ce duk suka yi nan. Sai ce to haka zan yi, ce haka za ka yi, ya za a yi? Sai ya ce shuka za ka yi, ga sai ya ka masa su haka, an ci guda 40 aka masa alkama ƙwaya 40. To ya shuka yake? Ce za ka gani ba a ɗan jima kaɗan sai ruwa ya ɓalle ko ina ruwa. Annabi Adam ya haka zai sha, Jibril ce kar ka sha, kar ka sha. Yace Jibrilu so da ke, ya ce kar ka sha. Yace to kai Allah gwani ne. Can da aka ɗauke ruwan sai Jibrilu sai ya tona buɗe, sai ya sa alkama ɗaya, ya ce to duk haka za ka yi musu. Yace a ƙasa, ya ce a ƙasa, ai yanzu abincin ku a ƙasa za ku rinka ci. Allah ba zai sauko muku da abinci daga sama, abincin shine ruwa, idan ki ƙasa ku shuka a baku abinci. Yasa ga ya cewa noma rahama ne, shi ne kaza. To ai noma an ba shi an samu matsala. Duk manomin da bai san noma ba ai ba manomi ba ne. Shi ne rahama ai da Allah ya saukar. Shi ne farkon abin da Allah ya fara nuna Adam sana'a ta farko a duniya, noma. Allah ya san arzikin da ya zuba a ciki. Annabi Adam ya shuka, shuka ta yabanya ta shar, ta furfuto ta fito. Sai ya ce da Jibril, Jibril ba ita ce ta fito ba, ce ita ce. Ita haka za ta fito maka ai. Allah ya ce kai huda, ya ake huda? Sai Jibril ya hau kan shanun guda biyu ya haka, Ya tsaya mai ice ka gani eh, to ka ga yadda zaka sai ya fara ja, sai ga wannan hudar tana ɗan rufe wannan shuka kaɗan, ka gane ice in aka gama sai kuma ka zo ka gyaggyara ta. Ice hau kai, da ya hau yana yana sai sa da ya tsaya. Adam sai ya ɗauko ɗan itace ya ɗan dake shi, fa'an ɗaƙallahu lisanahu, Allah ya zantar da san ya ce Adam ya za ka dake ni da ka ci ganyen bishiya, Allah dukan ka da ka ci mar sai ya ce ba kakka ci ka ci, amma bai dake ka ba, ka hau kaina ka zuba min kaya baka san me tsaye da kuma ka dake ni. Sai ce ya haƙuri. Sai ce ya rabi gashi dabba ma tana gayan magana. Sai Allah ya ce Jibrilu a shafi kan dabba daga yau kar ta ko magana. Na rantse da Allah da akuya wannan an ka dake ta in ta haka ta ce kai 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 wa Allah kaza bai dake ka ba, ni kawai dan na yi kaza sai ka dake ni. To a nan Allah ya taimake mu sai aka shafe bakin dabbobi, in kaga sun yi magana su da annaba ne dan ya zama mu'jiza. To kaji ba Allah gafarta mala. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala ya gama huɗa shuka dai in yanke ta fito ta kai iyaka, Jibril ya ce Allah ce ka sare. Me ya sarewa? Isare ma da ya ce duk haka za ka yi. Ce to Jibrilu har yanzu ba a zo ci ba, ce ba a zo ci ba. Ce ai dama sai an yi wannan, ƴaƴanka ba duk sai sun wanda za su ci abincin. Ya sassare gashi nan, ya zo ce ka yanke. Ya ce to me yankewa? Sai ya kama ɗaya yanke masa. Ya ce duk haka za, ya ce duk haka za ka tare ta a gu ɗaya zangarnuwa, yanyanke ya tare ta. Sai ya ce Allah ce to za ka sassake wannan ƙwayoyin su bar jiki. Kai gaji ba Allah gafarta malam. Sai ce to me su suka, sai ya riƙe shi suka gangara, sai ya kada bishiya shi Jibrilu, sai ya turmi da taɓarya. Su ne farkon turmi da taɓarya a duniya. Jibrilu ne ya nuna annabi Adam, ya ce wannan Allah ya ce kai, ya kankare mai iko mai. Ya ce to ka san casa? Ya ce a sai ya ɗauko izuba da idoka ta fita, sai ya ce to haka za ka yi. Ha gani ana nuna man ne in ba da haka ba ai taɓa kawai Jibrilu zai a gama komai, amma dan a nuna man da annabi Adam yana yi yana gumi. Iya haka ya ce Jibril abin da wahala, ya ce ai na gaya ma Adam, ai nan cikin wahala aka shigo, ai wannan duniyar da kaga Allah ya sako ta, duk ƴaƴanka sai sun wannan za su ci abinci. La ilaha illallah. Ka ji fa Allah gafarta mala. Ƙarshen mu'amala i gaba duk komai, ya ce to sai ka niƙa. Ya ce a'a har yanzu dai, ya ce to za ta ci haka ne, a yanzu ka fidda ga kwansan daban ga tsabar. Yace to me niƙa? Sai ya je da jikin dutsen Raful, sai ya ɓamɓaro dutse Jibril ya goge shi da fuka-fukansa, ya maɗan ya ɗau ɗaya fasa ta. Yace to wannan shi za ka yi. Yace ya za a? Yace tsuguna za ka yi. Ya zama mace macen dole. Ya yi gama, in yi kamar za ta zube, sai Jibril ya ɗauko makaba, ka san kaba? Sai ya ɗauko ma ita, sai ya sarrafa ma ita, sai ta yi faɗi, ta yi tabarma irin karon nan. Sai ce ɗora dutsen akai ka rinka yi, wacce ta zube sai ka da shi kai. Duk ya gama ya komai. Da ya gama sai ce to gashi na gama. Sai ce to ai wannan ba irin ta can bace. Ya ce to da ma Adam ka haɗa abincin aljanna da yanan duniya, ai abincin aljanna ba zai taɓa fitowa duniya ya zauna ba. Ya ce haka ne, to ya za a yi? Sai ya ce kwaɓa za ka yi. Ya ce kwaɓa? Ya ce eh, kamar yaya? Sai ya gangara da shi, ya je ya ɗauko duma irin na ƙwaryan nan, sai ya fafe ma ifafa nan ifafa nan, ya kara ta a ran ta bushe ta ɗan mole kaɗan. Ya ce to wannan ita ce ƙwarya, ɗebi ka zuba. Ya ɗiba ya zuba. Ya ce ɗebo ruwa ka kwaɓa. Ya ɗiba ya kwaɓa. Ya ce to ka yi tanderu. Ya ce me tanderu? Ce abin da ake gasa gurasa. Adam bai san tanderu ba. Ya ce to Jibrilu, to yanzu ni zan yi? Ce to wa zai maka? Ni ba na ci, ba na sha. In zan ci abinci sa zan ce subhanallahi, in zan sha in yi ce la ilaha illallah na ƙoshi. Kai ko ci za ka yi haka da bakin ka? A'a, ka ji ba? La ilaha illallah, Allah mun gode maka. Ƙarshen mu'amala me ya faru? Annabi Adam haka yayi. Jibril ina matanderu na ƙasa da dutse ya haɗa mas, sannan ya ce to sassaka idin dunkula ma is fara sassaka ma shi ma idin kula isa wata ta wargaje wata ta dawo. Duk da ya gama sai ce to sa wannan yayayen ƙarfe isa ya rufe. Sai ce wancan kararen ɗebo ka sassasa a ƙasa, isa su za a haɗa wuta kenan. Sai ya ce to shikenan sai na dawo. Sai ce ai ban ci bai. Ce za ka ci, ai ɗan ya ce yanzu ai bata dahu ba. Ya ce ina zuwa. Jibrilu ya arhamar rahimin, duk abin da ka ce an yi an yi da ilimin ka kafi ni sani.
Amma wutar da zai gasa gurasa ce babu, ba wuta kuma a duniya za a yi. Sai Allah ya ce da shi ka je gun Maliku ka ce i baka wuta, za mu kai wa bawan mu Adam zai dafa gurasa. Jibril ya je ya Maliku, Allah subhanahu wataala ce za ka ba da wuta wacce Adam zai gasa gurasa. Sai ce tsarki ya tabbata ga Allah, Jibrilu ka tambaye shi ya yake so a ba da wutar. Mu ba mu san yadda ya tsara wutarsa ba, mu kan mala'iku zuwa muka yi muka daga wuta Allah ya ce mu ajiye mas, shi ya san yadda take. Jibrilu ifadi, Allah ya ce ka ce bayar da kamar misali ƙwayar masara. Maliku, Allah ya ce ƙwayar masara ce, tsarki ya tabbata ga Allah, ya fi mu sani in ƙwayar masara ta je duniya duk duniya sai ta baki, sai ta ƙone ta tas. Ka ji ba? Ba dole a ji tsoron Allah wa malam. Da Allah ya ce da manzo Allah wasabir alama ya qulun wa hajirhum hajaran jamila, sai ce wa zarni wal mukazzibina ulin na'amati wa mahilhum qalila inna ladaina ankalan wa jahima wa ta'aman zagusatin wa azaban alima. Kaji ba inda Allah ya ce, ya ce muna da maganin shagalalle ya Muhammad, ƙyale su, dan yi haƙuri kaɗan, wasabir alama, Allah ya ce ka haƙuri akan abin da suke faɗa, wa hajirhum hajaran jamila, ka ƙaurace musu ƙaurace mai kyau. Ka ji wanda Allah haƙurƙurtar da annabi akan abin da suke faɗa, ice kuma ka ƙaurace ƙaurace mai kyau. Shi yasa kake ganin duk abin da wani mutum zai shigo da shi dangane da manzo Allah, to dama Allah ya gaya annabi dan ƙyale su, dan yi musu haƙuri kaɗan. An gane? Allah ce inna ladaina an kala wa jahima, a wajen mu akwai wani gargaɗi an kalan, akwai wani irin gargaɗi daban kashi da wa'azi na mai Allah ce na jahima, wata wuta ce sunanta jahima, Allah ya kirkire ta. Shi sa ƙarshen mu'amala sai Allah ce da Jibrilu to ka ce a bayar da kamar ƙwaya gero. Maliku, Allah ce a ba da kamar ƙwaya gero, shi tsarki ya tabbata ga Allah, hayaƙinta zai kashe duniya. Ƙwaya gero fa, Allah wani abun ne sai ka ji kamar almara. Ƙarshe sai Allah ce a raba gero 10 a ɗauki ƙwaya ɗaya, ya gero gida 10 a raba shi, ƙwaya komayya, ƙwaya zarra. Aka raba gero gida 10, Jibrilu ya ɗauko ta a fuka-fukansa. Na rantse da Allah sai da isan ya ta a kogi 70, duk inda ya biyo sai ta ƙauri. Ba dole ka ci tsoron Allah ba, ya tanadi abin da dukkan garewa ka wallahi ba ka isa ka jure mata ba. 70 ba, kogi 70. Shi sa bawan Allah ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokar Allah, ka girmama Allah, ka ga buwaya ta sarki Allahu, ka bi dokokinsa gwargwado. In kai kanka kaiwa shi Allah ba a yi masa. Me ya ce? Wa man jahada fa inna ma yajahidu li nafsi inna Allah la ghaniyun anil alamin. Allah ya ce wannan ya ƙoƙari ka gaya musu yayi dan kansa, ni modaci ne gabarin ko ba na buƙatar komai a gumbawa. Ka ji ba? Izo dutsen Raubul sai ya ajiye Adam wutar, ta narka dutsen, ta fasa dutsen, ta ƙasa, ta tafi inda aka ciro ta. Ba za ta zauna a nan duniya ba kenan, wutar lahira haka Allah ya tsaro mata. Annabi Adam, Jibril ya ce mun kama wuta ga can a gefen dutsen da aka yi ma wannan dutsen na niƙan nan, ka je bakin nan za a ganta. Ina zuwa yana taɓa sai je rubus rubus rubus, gun duk ta fafashe ta ƙone shi, dutsen ta narkar da shi. Allah gafarta mala. To wutar da take narka dutse ya zama kamar fulawa, yaya kai dan adam me ya jikinka mai ƙwarin dutse ko akwai? Babu. Ƙarshen mu'amala sai Allah ce Jibril mun yi alƙawarin wutan mu ta lahira nan ba za ta zauna a duniya ba. Wannan inda wannan dabbobin nasa da muka bashi shanun nan suka yi kashi, Allah ya ce ya ɗebi kashin dabbar ya cusa a jikin wannan ainihin karan alkamar. Allah ya ce burga fur, wuta za ta tashi. Ina sawa da ya burga haka sai wuta fa sai ta kama. Sai Allah ya ce a sa a ƙona. Aka sa kankace mai gurasa ta yi, gurasa ta yi kifi 80, aka fito da ita aka shanya kan tabarman nan karauni. Annabi Adam ya haka zai ci gurasa sai ta tayi sama gaba ɗaya. Sai ce Jibril kaga abinci na, ce kai haƙuri. Abincinsa ya tayi sama. Allah ina so ka yi azumi yau, Ka daure ka kai ƙarshen, duk ba a ƙarshen azahar aka yi wannan, aka yi shukar. Ka ji karatun nan algafa ta mala. Aka yi ruwan, aka yi shukar, ta fito, ruwan kuma yana ba fa ruwa ɗaya aka yi ba, ana ruwan sai da aka yi wata 3, aka ci wata 4, sannan fa aka girbe, sannan aka yi wannan abincin fa duk a ƙarshen yinin la'asar, saboda tsawon wannan yinin na wannan lokacin. Ai ka fahimci wannan ai. Ba na faɗa ba ko zamanin Annabi Salihu ɗan Kanuka, Annabi Salihu ɗan Kanuka a zamaninsa da safe ake shuka alkama, da yamma a girbe ta. Aka ce wata 4, aka ce wata 3 da kwana 20. Ka ji ba? Allah Jibril ce ka yi haƙuri magariba ta faɗi, Allah yana so kai za ka fara riƙe baki. Me riƙe baki? Ce azumi a duniya. Ai a sama kai kake a zaune, to tunda ka zo duniya kai azumci wannan ɗan lokacin daga nan zuwa can. To shine fa sai da magariba ta yi gurasa ta sauko. Annabi Adam ya ɗau gurasa ya ci, ya sha, ya ci, ya sha, da ya gama sai ya ce Jibril har na ji daɗi, abun nan nan da nan ya fita, yunwa ta fita, algafata wala ta fita. Sai ya tattara sauran isa a yaya yaye ita kunkune tabar wannan karauni, sai ya tafi cikin kogon dutse cusawa ike cusa. Jibril ya ce Adam me kake a nan? Sai ya ce abincin da ke ɓoyewa. Ya ce kai ina ma baka ɓoye baka bar shi a haka, wallahi zira'aka ba za su ɓoye abinci ba, makoci na jin yunwa. Amma tun da kai haka mafi yawan al'ummarka zira'arka wallahi mutum yana jin yunwa ba za su bai ba, sai dai su ɓoye su ta tarawa har ma ta kai su azabtar da ƴan uwansu da abincin. Gashi ba gashi muna ciki ba, gashi muna ciki algafar ta mala. Mutum yana da buhu 30 baka da buhu ɗaya ba zai baka ci ba, ba ruwansa da kai ma ka mutu ma. To haka ake ciki yanzu, ai nafsi nafsi ake ciki, ko ba shine rayuwar ba. To ka ji fa algafar ta mala. Annabi Adam ya ce to ai kenan Jibril ai haƙuri ni na annabi ban sani ba, na riga na ɓoye abinci na. Shi yana tunanin yin wannan an jima fa wannan abinci zai ɗauko ya kuma ci. Ga kuma ta nan a zargannu zangannu zangannu an ban masa annabi Adam. Jibrilu ita bugun Hawwa'a, da ya je gun Hawwa'a ita da ita yace Allah ya ce ki rinka gasa kifi kina ci. Ita kuma kifi aka hore mata a ruwa, ita ba noma za ta yi ba. Shi za ga ita mace jin daɗi ce, sai dai ka nemo ka kawo mata. Jibril zai koro kifin ruwa sai ta ɗauka sai ta gasa a dutse, kankace mai dandanan ilugu, ta ɗauka ta koma inuwa ta ci ta ƙoshi. Ka gane ko? Ran nan Jibril sai ta izo sai ta ce ma wai ina Adam? Yace ni na san, ni ba ruwana, kawai Allah ya ce in aje yake a nan, kakki tambayan kowa. Shi ma da ya tambayan haka na gaya miki. Amma da yana duniya ce a ba ai tare aka saukar da ku aikin shi na. Allah sai ce Jibrilu ka je ka ce Adam zai aikin haji. Dama ɗakin da aka sauke a duniya Ka'aba, Ka'aba Allah ne igina ta da kansa a sama ya saukar da ita. Ita ce farkon ɗaki wudu al-nas da aka ajiye ga mutane. Kuma nan Ka'aba ita ce tsakiyar duniya. Ka'aba wannan Maka nan ne tsakiyar duniya, eh haka ma'aiki ya ce. Aka ajiye wannan Ka'aba a nan. Jibrilu zo Allah ce za ka yi je ka yi ɗawafi. Ya ce me ya ɗawafi? Ce zo mu je za ka gani. Saboda haka wannan abun nan gyauto nasa sai Jibril ja mashi sai ya saba mashi ana ya fa mashi. Shikenan aka to da Adam ana tafiya ana sai da ya kashi Ka'aba. Ya ce to wannan ita ce Ka'aba, ita ce Baitullahi, ita ce ɗakin Allah. Za ka yi ɗawafi. Annabi Adam Jibril nuna ma ɗawafi ɗaya ya ta yi, ya ta yi, ya ta yi. Ka san sai da ya guda 40. Kewayo 40 ya shi Adam. Da ya gama ya ɗauko Adam ida da shi. Allah ya ce aje a kai Hawwa'a. Aka ɗau Hawwa'a aka kai ta. Ta yi ta kewayo haka sai ta ga sawu. Duk duniya ta san ba mai sawun daga ita sai mijinta Adam. Ta ce Jibrilu wannan kamar sawun Adam, ice sawunsa ne. Shi ma ya zo ce gashi. A ina yake? Ice ki tambaye ni wannan. Ni ba na Umar, ba na jin magana kowa sai ta Allah. Kawai sai a ce ki zo ki dawafi mai da ke gida. Ta to ina zuwa, sai ta ringa dawafi tana Allah, Allah ka haɗa da mijina Adam. Allah, Allah ka haɗa da mijina Adam dan sunayenka dan kaza dan kaza. Aka mai da ita sai da Adam ya haji 100 ba ɗaya.
Shekara 100 ba ɗaya. Duk shekara sai ya haji. Wallahi al'azim haji 100 ba ɗaya yayi. Matarsa Hawwa ta haji 100 ba ɗaya. A na ɗarin annabi Adam da ya kewaya sai ce Allah, Allah, ya rabbi bi haƙƙi Muhammadu Rasulullahi. Arni zaujati, Allah ka nuna mata ta Hawwa a duniya, ka nuna ita Allah ka haɗa da ita. Ka ji ba abin da ya faɗa. Ka gane ai. Annabi Adam ya gama ɗawafin saranka ta kaf. Hawwa a shekarar nan 100 ba ɗaya ita ma Adam take nema dare rana safiya, ita ma ta zo ta addu'a. Sai da suka yi haji na ɗari ɗari. Annabi Adam ya kewayo haka yana ɗawafin. Hawwa'u shekara 100 shi take nema hankalinta a tashe. Daga daji sai daji take gani. Da ta gangaro kawai sai ta hango annabi Adam, shi kuma ya kalli can ya dafa itacen Ka'aba, ina tunanin ya zai ga Hawwa, sai ga ta gan shi. Da ta gani kawai sai ta haka. Ta juya baya, wai bata ma gan shi ba, shekara 100 ba shi take nema. 100 Allah gafarta malam. Jibril ya haka yi mamaki, ya kina neman mutum shekara 100. Kin gan shi kin ba da baya. Can Adam dai haka sai hangota. Haba sai dai dawafi, Hawwa'u gani nan, Hawwa'u kin ga. Adam ici hawa Jibrilu, Jibrilu ici haba Adam, haba Adam. Ina ma baka zo gunta ba. Da mata ku za su rinka bi maza, wallahi suna son kuna ɗauke kai, suna bin kuna fusgewa, amma yanzu tun da kai ku ta bin su. Wallahi shikenan sai ku ta bin suna ɗauke kai, ko tana son ka ba za ta nuna ma ba. Za ga yanzu mace ko tana son ka, kai mata magana ce, wai yanga za ta eh. Ka ji ba? To anan annabi Adam ya riƙe ta, suka yi mubashara rungume meniyar jiki, sai ake cewa nan wajen, sai ake cewa wajen arfani, inda Adam ya san Hawwa a duniya, Hawwa ta san Adam, sanin mutum biyu kenan. Sai Allah ya ce da Jibrilu sa ɗan dutse a gun, in an zo haji sai a tsaya a nan, shine wajen sa Adam, nan Adam ya tsaya shi da Hawwa ya daɗe a wajen. In ta koma can bishiya sai ya bi ta. Kawai Jibrilu mamaki yake, kawai yanzu shikenan ta zama jagorarka. To ka ji ba? Wallahi Jibrilu sai ya ce da baka ba Hawwa'u ba, duk inda kai sai mata sun bi ku suna cewa suna ƙaunar ku, suna son ku, suna ƙaunar ku, kuna fusgewa, kuma da ku za su rinka zuwa suna neman aura. Yaya? Mace zo ta ce ina son ka, me zan kawo kuɗin aure, kai kuma ka ban sadaki. Da ka ga yanga. La ilaha illallah. Ina sai lamari koma hannunsu. A nan sai ce da to ya zami? Ta ce ya za a yi? Jidda za mu tafi, ce a Hindu za mu. Jibril ɗauke suka tafi Hindu, suka je a kafa bukka a nan. Yi bukka nan ɗaya, nan ɗaya, can ɗaya. Shi Adam kenan suka zauna da Hauwa. An gane? Eh, suka zauna da Hauwa a nan. To Hauwa a gata ga annabi Adam, sai Jibrilu ya ce ka ɗauki itatuwa ka shaci waje ka kewaye shi, shi ne farkon katanga a duniya ita kuma. Jibrilu ya gaya ma ina sa ƙasa, shi da Hauwa suka yi sha tale-tale sai ya mallaki wajensa, nan wajensa ne a daji ne, dajin Hindu. To ga annabi Adam ga Hauwa suka zauna. To nan shi ne gun kwana. Za mu kwana a nan Allah yadda, sai kuma a zuwa ɗora. Daga nan ne kuma za a fara haihuwa, za a ɗauko sirri mafi girma, sirri mafi tsada, mafi daraja, mafi albarka, rahama daga Allah, afuwa daga Allah, haske daga Allah, shine sirrin ƙadarin annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Duniya za ta gyaru, za a wanke ta, za a haskaka ta, musamman a zamanin annabi. Wallahi azim ba annabin da ya taɓa tallata Allah duniya ta karɓa kamar annabi Muhammadu. Inda akwai ina fatawa a zo a ga yan annabin, ni kuma na karanci wannan annabin. Wanda zai ce a zo a bauta Allah kai tsaye abu wannan annabin, ai gwagwarmaya a bishi, ya samu jama'a al'ummar da ba irinta, wallahi sai annabi Muhammadu. Yasa Allah ce duk abin da za mu da kai za mu tafiyas. Allah wasa ne, sai ce da kai za mu tafiya, duk inda muka motsa sai ka mun motsa ka a wajen. Kuma gashi haka ake ciki. Za ka ji ne, ba na so in shiga wani karatun sai mun zo kan annabin, za ka ji da manzon Allah yake.
Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi, Allah ya samu dace, alfarma ƙadarin annabi alaihi salatu wassalam. Wannan kaset kamar inda aka sani muna nan muna tafiya da shi awa 500 ne, kuma insha Allahu za a kai hatta masa in Allah yadda, alfarma ƙadarin annabi alaihi salatu wassalam. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin allazi tanhal bil uqadu wa tanfarij bil kurabu wa tuqda bil hawaiju wa tanal bil ghaibu wa husnul khawatimu wa yustasqal gamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lafhatin wa nafsin bi adad kulli ma'lumin lak. Wannan shi ake cin salatin nari, shine salatin nariya, salatin manzo Allah alayhi salatu wassalam. Rabbana taqabbal minna innaka anta sami'ud du'a wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fati walhamdulillah.